وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 13 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1441, wanda ya daidai da 6 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan bagiren inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Karatun da a dacen muka saba gabatarwa a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto. Amma saboda matsala ta wannan mummunan ciwon na coronavirus, muka ainihin keɓance kanmu a wannan bagiren domin ci gaba da gabatar da wannan tafsirin. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Yau mun cika karatu na 10, za mu tashi karatu na 11 a jeren giyar karatunmu ko? Wanda za mu fara da wasu 'yan tambayoyi da mutane suke aikowa. Tambayar da za mu karanta a yau ita ce tambayar da wata buyar Allah ta turo cewa, Malam, wasu sun ce ka ce cin riba ya hi zina haɗari. Shin meye gaskiyar haka? Alhamdulillahi rabbil alamin, tabbas na faɗi wannan maganar cewa a cikin tsari na manyan laifukan musulunci, riba ta fi zina muni. Wannan ko ba zance na ba ne, zance ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana a Musnad na Imamu Ahli Sunna As-Sabir fil Mihna, wato Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi rahama, a hadisi na 20,951. Haka ma yana cikin Al'ahad wal Mathani na Ibnu Abi Asim a hadisi na 2433. Sannan yana Sahihul Jami hadisi na 3375, yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 1033. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, dirhamu riba ya akuluhu rajul, ya ce dirhami sulen azurfa na riba wanda mutum yake ɗauka ya ci, mutum ya sana'antar da kuɗi ya samu riba ta sulen azurfa, riba irin ta riba, wa huwa ya alamu, alhali yana da ilimi cewa riba ce yake ci. Annabi ya ce ashaddu min 36 zaniya, ya fi tsanani, ya fi zama laifi bisa ga zina 36. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi haka. Dirhami ɗaya mutum ya ci shi na riba ya fi tsanani, ashaddu, ya fi tsanani a gurin Allah bisa ga mutum ya yi zina sau 36. To dirhami biyu fa, dirhami 10 fa, dirhami 1000 fa, dirhami miliyan fa, wanda bisa ga wannan aka tsara bankunan mu ko da economy na ƙasashen duniya ga baki ɗaya yana tafiya ne bisa ga wannan tsarin na riba, wanda ya sa ƙasashen duniya economy nasu ya koma bai tsayuwa daidai wa daida. Dama Allah Maɗaukakin Sarki yana bayani akan masu cin riba, ya ce la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatahabbathu ash-shaytanu min al-masi. Za su riƙa yin tashi faɗi.
Wasu malamai suka fassara dukkanin economy wanda aka gina bisa ga riba, to za a riƙa ganin tashi faɗi. Yau a tashi kaga kamar an miƙe, gobe kuma a sake rafkewa. Da wata matsala ta kunna duniya sai ka ji an ce economy na ƙasashe ya shiga matsala. To wannan ba wani abu ba ne face riba. Wanda wani babban fasto a United Kingdom yake faɗi, ma dama ba a aje wannan tsari na riba ba, aka dawo mai Islamic banking system ba, to lalle economy na duniya bai taɓa zama lafiya. Aka yi ca aka yi ne, mutane suka yi ta zagi ne, suka yi ta aibantawa. Ya ce, duk yadda za ka aibanta ni dai ba za ka ce min ba Kirista ba. Ni Kirista ne, archbishop ko cikin Kirista. Sannan ubana da na gano Kiristancin gari shi, shi ma archbishop ne. Wannan ana kira ne wannan kaga gashi Kirista, sannan kuma gashi wa, gashi kuma ɗanɗan Kirista ko? Fasto kuma ɗanɗan fasto, kuma ko fasto ɗin babba mai matsayi mai girma. Amma kuma gashi ya ce sai an dawo ma Islamic economic system, wanda ya sa Prime Minister na Ingila na wannan lokacin ya ce babu shakka dole ne su yi aro daga tsarin musulunci, tsarin bankin, tsarin economy na musulunci, ya ce dole su yi aro. Har yasa aka yi taro na farko a duniya akan harkar economy na musulunci a cikin ƙasar Ingila. Mutane suka yi ta zagin wannan prime minister ɗin, amma abin da yake faɗa musu ba makawa, abu ne wanda ya zamo mana dole, ba mu da yadda za mu yi, dole sai an yi shi. Yanzu haka ƙasashe na nan da dama suna dibin yiwuwar yadda za su ɗauko tsarin musulunci su sa cikin tsarinsu, tare da cewa hakan zai sa su ji kunya matuƙa, tare da cewa hakan zai zuba musu da ƙima matuƙa, zai sa ko mutane su gano ashe mutumin da ya rayu shekara 1441 da suka wuce, wanda ya hijira wannan lokacin, ashe yana da ilimi na economic wanda professors da dama a jami'o'in duniya na wannan lokacin, lokacin da aka samu advancement a cikin ɓangare na science and technology, lokacin da aka samu advancement na kowane irin field na ilimi, a ce kuma a irin wannan lokacin duka professors ɗin ba su iya ba, sai wanda ya rayu shekara 1400 da suka wuce. Kun ga suna ganin abin kunya ne mai girma ko? Amma kuma gaskiya ce, dama ita haka al'amarinta yake. Allah Maɗaukakin sarki shi ya saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan wahayi. Abinda mutumin yau, profesa na yau ya kasa ya hango, a ce mutumin da ya rayu a lokacin Annabi, ciki irin al'ummar da Annabi ya taso a cikinta, ciki irin wannan lokacin, a ce ya zo da ilimin da professors yanzu ba su san wannan ilimin ba. Kun ga wannan yana nuna cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, kuma Annabi Muhammad babu shakka manzon Allah ne. Sa'an nan Abdullahi bin Mas'ud ya zo mana da wani hadisi, yana cikin Sunanu Ibn Majah, hadisi na 2279. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi ma da wannan hadisin a Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 8006. Sa'an nan yana a Sahihul Jami, hadisi na 5918. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani wanda zai cin ko da taro ne wannan na riba, face ƙarshen al'amari ne ya koma ilal ƙilla, illa kana aqibatu amrihi ila qillatin, sai fa ƙarshen al'amari ne ya kasance zuwa ga ƙaranci. Duk economy da an garwaya shi da riba, to ƙarshen al'amari wannan economy zai koma ƙilla, zai koma ya ruguje. A kuma ana kuka, an shiga cikin matsala ta economy, an shiga cikin recession, an shiga cikin menene, ba za a fita cikin wannan recession ba, sai fa an koma ga maganar Roman Kambeleki Dole sai an koma gare ta cewa fa a rage ragga, a cire girman kai kawai, a dawo a rungumi Islamic economic system, ko da ba za a yi musuluncin dudduka ba. Kuma wannan maƙiyin musulunci ne, shine ta kai shi, saboda ba yadda za a yi ya buɗe baki ya faɗi haka. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan maganar ne na faɗe ta, kuma haka take. Da na faɗe ta ko ban nasabta ta ga kaina ba, na nasabta ta ne ga bakin da bai ƙarya, allazi la yantiqu anil hawa, as-sadiqul masduq, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da fatar an gamsu da ainihin wannan amsar. Sai mu koma zuwa ga karatunmu. Gabanin shiga cikin karatun, muna da wata guntuwar sanarwa haka, saboda yanayi irin na lokacin da ake ciki ya sa dole ba mu yin abubuwa kamar yadda muka saba yanzu inda aka fito. Akwai waɗanda sun musulunta, to amma ba za mu zo da su mu tsayu tare da su su faɗi kalma ba. Ni dai lokacin da aka zo da su, an ba su kalma ta musulunci, kuma an ba su sunaye na musulunci, sun karɓa duka dai wani abu da ake iya musu an yi musu, sun wuce. Farawar Ramadan zuwa yau mun samu mutane tara waɗanda suka musulunta. Cikin waɗannan mutanen akwai mata huɗu, sa'an nan akwai maza guda biyar. Matan nan guda huɗu, biyu daga cikinsu an samu su suna Maryam, sa'an nan guda an samu ta suna Aisha, sa'an nan guda kuma an samu ta suna Fatima. Su kuma mazan, guda ya ce yana son a sa mai Muhammad, sauran kuma sun ba mu zaɓi. Mun samu guda Abubakar, mun samu guda Umar, mun samu guda Uthman, mun samu guda Ali. Don haka muna da mutane tara waɗanda babu shakka sun karɓi musulunci. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi musuluncinsu. To sai ci gaba da tafsirinmu. Muna cikin tafsirin aya ta 158 a Suratul Baqara, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake karantar da mu matsayin dutsen Safa da kuma dutsen Marwa a cikin musulunci. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, cewa lallai dutsen Safa da kuma dutsen Marwa suna daga cikin shari'o'in Allah, suna daga cikin manasik na aikin hajji waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tun lokacin da ya gina ɗakin Ka'aba. Ina fatar an fahimta. Faman hajjal baita, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah da niyyar yin aikin hajji. Kalmar hajji tana nufin alƙasdu ko nufi. To shine faman hajjal baita, wanda duk ya nufi ɗakin Allah da niyyar hajji na istilahi ko a ita mara, ko kuma ya nufaci ɗakin Allah domin ya yi umra, ya zo ne don ya yi hajji, a ita mara, ko kuma yake yin umra ta ɗakin Allah. To fala junaha alaihi, babu laifi gare shi an ya tsawafa bihi ma, ya yi ɗawafi gare su. Bi ma'ana ya yi sa'ayi tsakanin Safa da kuma dutsen Marwa, ba laifi. To wannan malamai sun zo da bayanai waɗanda suke bayani akan asbab na saukar wannan ayar. Muna da hadisi daga Ummul Mu'minina Aisha, wanda Imamu Zuhuri ya zo da shi daga Urwa bin Zubair daga Ummul Mu'minina Aisha. Urwa bin Zubair yake cewa, ina rantsuwa da Allah, ma ala ahadin junahun, babu laifi akan kowa, akan kowane mutum, Allah ya tsawafa bihi ma, idan ya zo aiki hajji ko umra ya zan bai yi ɗawafin su ba. Shi a iya fahimta ta Wannan ayar faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi, babu laifi. Shi iya fahimta ta cewa kamar in baka dama ne in ce wane ga abinci can, idan kana jin yunwa babu laifi ka ci. Ka ga ban ce dole sai ka ci ba ko? In ka so ka ci, in kuma ka so ka ƙi ci. To shine fala junaha alaihi, babu laifi gare shi an ya tsawafa bihi ma ya dawafin su. Don haka sai ya ɗauka cewa babu laifi in ka so ka yi ɗawafi, in ka so kuma ka bar ɗawafin. Don shi ne yake ce ma Ummul mu'minina fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, ni a iya fahimta ta, ma ala ahadin junahun, babu laifi akan kowa Allah ya tsawafa bihima, ya kasance bai ɗawafin su ba, babu laifi. Ummul mu'minina Aisha na ji, fa qala, sai ta ce bi isa ma qulta yabna ukhti, ya kai dan yar uwata, tir da wannan abin da kake faɗi. Mun san Urwa dan Zubairu bin al-Awwam ne ko? Zubairu kuma yana cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna. Sannan dan Safiya ne, Safiya goggon manzon Allah ce. Ashe ta gefen mahaifin shi dan tobashin manzon Allah ne. Ta gefen mahaifiya kuma mahaifiyar shi yar Aisha ce, domin ɗiya Abubakar ce. An fahimta? Sunanta Asma'u bintu Abi Bakrin As-Siddiq. Asma'u yar Abubakar ita ta haifi Urwa. Don haka gefen uba yana gefen manzon Allah ko? Gefen uwa kuma yana gefen wa? Yana gefen Abubakar As-Siddiq. An fahimci wannan? Kaga Aisha inna shi ce ko? To shi na ta ce ya kai ɗan ‘yar uwana, tir da abin da ka faɗa, tir da wannan kalmar da ka faɗa. Ta ce innaha, lalle ita wannan ayar, law kanat alama ma awwaltaha alaihi, da ta zamo akan abin da ka fassara ta, kai ta'awilinta akan shi, to lakanar da ta kasance fala junaha alaihi Allah ya ɗawafa bihima. Da Allah cewa ya fala junaha alaihi Allah ya tsawafa bihima, to da sai a ce daidai kake kamar yadda ka faɗi. To amma da Allah ya tashi sai ce fala junaha alaihi an ya tsawafa bihima ko? Ba a ce la ba, an ya tsawafa bihima. To da cewa an kai Allah ya tsawafa bihima, babu laifi gare shi in bai dawafi gare su ba, sai a ce kai daidai. To amma wannan maganar da kake karantawa, Ƙur'ani cewa an ya tsawafa bihima, ba daidai kake ba, larabce ma sai ai maka gyara. Ta ce walakin naha, sai dai abin da yake haƙiƙanin gaskiya game da wannan ayar, inna ma nazalat, ta ce ai ta sauka ne cikin jama'a ta Ansar, watan mutanen Madina. Waɗannan annabi ya ce ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bugudul ansar. Ta ce annal ansara, cewa su Ansar, kanu qabla an yuslimu, sun zamo gabanin su musulunta, kanu ya hilluna limana tattagiya allati kanu ya abudunaha inda mushallil. Ta ce ta sauka ne game da matsala ta Ansar, waɗanda su Ansar gabaninsu musulunta sun kasance suna ɗaukar niyyar aiki hajji ne daidai gunkin Manata. Mun san gunkin Manata ko? To daidai wannan gurin nan suke ɗaukar niyyarsu ta aiki a hajji. Allati kanu ya abuduna ha, wannan gunkin na Manata wanda suka zamo suna bauta ma. Wanda gunkin Manata Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi cikin Alƙur'ani ko? Allah ranmu ko za ka iya zo mana da ayar?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومناة الثالثة الأخرى.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Manata lafzatan kon a cikin Ƙur'ani. To wani gumki ne wanda Ansar suke bauta ma. Domin da can garin Makka Allah ake bauta ma, bisa ga karantarwa ta Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. To bayan samun Amr bin Luhai al-Khuzai, babban mai dukiya mai taimakon mutane mai mi, sai je ƙasar Yemen ya ga ana bautar gumaka.
Tun waɗannan gumakan na zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ga ana bauta musu. To sai ya kwaso wannan bautar ya zo da ita, ya shawarta ma mutane, saboda shi mai hali ne, mai abin hannun shi ne, mutane kai tsaye suka karɓa dubu kan dubu. Don haka aka sassaƙa manya-manyan gumaka, kowace ƙabila ta sassaƙa nata gumki ta aji. An fahimta? Akwai masu bautar Lata, akwai masu bautar Uzza, akwai masu bautar Manata, akwai ko babban gumki wanda ake kira Hubal, wanda kusan kowa na bauta mishi. Akwai Isaf, akwai Na'ila, da dai sauran gumaka. So su mutanen Madina sun kasance suna bauta ma Manata. Tunda Manata suke bauta ma, to ba su bauta ma sauran gumaka. Don kowace ƙabila da nata gumki shi take bauta ma, ba ta bauta ma gumkin wani. To su mutanen Madina sun kasance suna bautar Manata, shine allati kanu ya abudunaha indal mushallil. Sun kasance suna bauta ma wannan gunki wanda an sassaƙa shi an aje ne a wani bagiri da ake kira Mushallil ko, wanda yake kusa ga garin Makka. Sai dai kada ka ɗauka ƙananan gumaka ne, gumki ne wanda yake ya fi gidaje girma. Wani gumki yana da step da ake takawa, sai an tattaka sannan a je a kai har ƙarshen shi. In ba mu manta ba, mun taɓa bayani akan Lata ko? Lokacin da mutanen Ta'ifa waɗanda suka jihi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har mala'ika Jibril ya zo tare da mala'ikin duwatsu, idan ba mu manta ba. Ya ce, Allah ya hore ni, gani na zo tare da mala'ikan duwatsu. To na zo maka da shi, ka hore shi duk abin da kake so ya aikata ga mutanen Makka da mutanen Ta'ifa ya aikata. Saboda Allah ya ga irin wulaƙancin da suka yi maka. Ka zo musu kana tallata musu musulunci, su kuma sun izo yara ana ta jifar ka har ƙafafuwanka suka rini da jini saboda jifan da suke maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ina son a yi musu rangwame. In su ba su bauta ma Allah ba, ba mamaki cikin tsatson su a samu masu bautar Allah. Har mala'ika Jibril yake cewa laqad sadaqa allazi sammaka ra'ufar rahima. Ina fatar mun tuna kissar ko? To ai daga baya baya Annabi ya dawo Madina, sama ga shekara 10 da lokacin da suka aikata ma Annabi haka. Yana Madina sun zo ma Annabi sun ce musulunci suke so. Kun ga abin da Annabi ke so ya tabbatu ko? Amma cikin musuluncin su suna da ƙa'ida. Na farko dai ba su aiki hajji. Na biyu ba su zuwa yaƙi. Na uku ba su ba da zakka. Sannan gumkinsu na Manata za a bar musu, na Lata za a bar musu abinsu. Sannan kuma ba za su yi sallah ba. Annabi ya ce jihadi an karɓan muku, ba sai kun yi jihadin ba, hajjin ma an karɓan muku, ba sai kun yi ba, zakkan ma ba sai kun bai ba. Ya ce amma ita sallah ita kan ba za a bar ku ba. Ya ce babu musulunci wanda babu sallah cikin shi. Sannan batun gumkin Lata shi kan baya yiwa a bauta ma Allah tare da wani. Suka ce to sun aminta. Sahabbai sun ka taso, kowa na jin takaici iri yadda Annabi ya karɓa musu. Haka dai kamar mutumin nan da ya zo ma Annabi, ya Rasulallahi, ina iya musulunci amma ni sallolin nan biyar sai min yawa, guda nake iyawa. Annabi ya ce je kai ta guda haka mutu. Ya juya, Annabi ya ce mai sai ga dan aljanna ya dubi zuwa ga wancan mutumin. To Annabi yana da wannan damar na ya kayan mishi da yawan salloli ko? Annabi ya maishe shi ga sallah ɗaya ga yini. To kamar irin haka ne. Annabi ya kayan musu da duk waɗannan ayyukan, yake ce musu sahabbai in dai jihadi ne nan gaba sai sun zo jihadi da kansu. Ku bari imanin yana so cikin zukatansu mana. In zakka ce za su bayar da ita. In hajji ne ma za su zo hajji nan gaba, ku bari imani yana so cikin zukatansu. Sa'an nan game da sallah, babu alkhairi, babu musulunci ga wanda yake bai sallah.
Dole ne sai an yi sallah, sannan wannan gumkin na Lata dole sai an kuran yadda shi. Sai wasu daga cikin suka ce, ku bar su ai su je, ai Lata ba zai bari a taɓa shi ba, ku ƙyale su su je su kashe abin nan su sare Lata. Annabi ya zaɓi sahabbai biyu ya ce a je a sare Lata ko? Aka je wajen sassare Lata. Sahabban nan suka taka matakala, suka taka matakala, sai da suka kai har can inda kan Lata yake. Jama'a na birni da ƙauye an taru an kewaye ana kallo. Tsegumi ake yi, waɗancan ai marigaya ne, ba za su hau Lata su ce su sari Lata ba, ai su an gama da su. Ayyo akwai kallo. Daga nan sai ɗaya daga cikin sahabban ya ce, ku bari mu gwada su. Ya ce ma ɗayan, zan yi kamar na faɗi, mu ga ya za su yi. Ya ce to ba laifi. Sai ɗaga abin sara, yana ɗagawa haka ya miƙa ya sara, sai ya ƙaƙƙame jikin shi baki ɗaya sai ya faɗo. Sai mutane suka ɗaukuwa. Ai dama mun faɗa muku Lata ba zai bari ku sare shi ba, da tun farko ku yi ma kanku ƙiyamun laili da ba ku ko gwada ba. Suna cikin wannan kuwan suna jin daɗi sai ya miƙe. Ya ce ai dama na yi ne da yan gwada ku. Ya ce amma ku bari yanzu ku ganin mai idon ku menene zai faru. Ku duba ku ga Lata zai kare kanshi. Sai takala ya hau matakali ya hayi sama. Ya hau ya riƙa saran Lata, yana saran Lata sai da suka mai da Lata ta koma flat, babu Lata. Sai jama'a suka fara 'yan gunagunai tsakaninsu ko? Wannan ya ce ma wannan, ai kun gani, wallahi Latan nan ba na ƙwarai ba ne. Ni ma kai na ai kwanakin baya da na samu wata matsala, Lata bai kare ni da komi ba. Gashi yanzu ya kasa kare kai ne an sassare shi. Sai suka haɗu suka ce kai, da wannan nau'in musuluncin da muka nufi, gwamma mu tsaya mai musuluncin ƙwarai. Lata dai an gama da Lata, kuma Lata ba ta iya makanta komi. Don haka mu yanzu za mu zo mu yi imani da gaskiya. Ga baki ɗaya suka dawo suka yi musulunci na gaskiya. Suka je jihadi, suka bayar da zakka, suka yi aikin hajji, suka yi duk wani abu da ake yi cikin musulunci. To kaga Allah ya ambaci Lata aiko? To wannan Manata ba mutanen Ɗa'ifa ke bauta wa Manata ba, masu bauta wa Manata mutanen Madina. Haka Amr bin Luhai ya sunanta musu duk. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi mafarki an gwada mishi shi cikin wuta ko? Har ya ce mafi kama da shi cikin al'umma sai ya gwada wani mutum. Ba yana nufin kama ta hali ba, kama ta sura. Kama ta sura ko ba ta sa ka zama ɗan wuta ko? Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum. Allah bai dubi zuwa ga surorin jiki kurum. Ya ce kai kayi kama da ko kama da Fir'auna ke gari ka, in Fir'auna bai aikin ƙwarai ba sai ya shiga wuta. Kai kuma fa kai da kai aikin ƙwarai sai ka shiga aljanna. Wanda ya fi kowa kyau duniya in bai aikin ƙwarai ba wuta zai shiga, in bai musulunci ba. Wanda ya fi kowa muni duniya in yi musulunci ina zai shiga? Kun ga aljanna zai shiga. An fahimci wannan? To wannan gumkin na Manata Ansar shi suke bauta ma, ko bayan gari yake. Ga ƙa'ida kuma duk wanda ke bauta ma Manata idan ya zo masallacin harami ya yi ɗawafi ya gama, ba zai je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, saboda akwai wasu gumaka guda biyu bisa ga dutsen Safa da kuma dutsen Marwa waɗanda bai yarda ya bauta musu. An fahimta? Idan ya bauta musu zubar da mutunci ne, zubar da kima ne, hajjin shi ya lalace. Don haka can suke yi. To kowannensu yana kyamar a ce gashi ya zo ga Safa da Marwa, saboda bisa ga dutsen Safa da Marwa akwai wasu gumaka da ake kira Isaf da kuma Na'ila. Gunkin Isaf da gunkin me da gunkin Na'ila. Waɗannan gumakan guda biyu su suke gudana kan Safa, guda kuma na kan Marwa, waɗanda asalinsu mutane ne, mace da namiji. Na'ila ita ce mace, Isaf shine namiji. Saboda fajircinsu, mazinata ne na gaske, suka yi shawara wasu wasu cewa ina za su je su yi zina, ina zina tafi daɗi. Kun san yadda Iblis yake ko? Ga mazinata suna ɓoyewa su yi zina. Yanzu sai ku ga an fito wani club ko an fito wani beach an tuɓe tsirara ana zina gaban mutane ko?
Masu irin wannan zinar da za ka ce musu su koma cikin ɗaki su ɓoye, sai su ce ai ta fili ta fi daɗi. Don kawai a bayyanar da fasadi, a bayyanar da alfasha. So waɗannan Isaf da Na'ila sai suka ce ai babu inda zina take da daɗi irin cikin ɗakin Ka'aba. Don haka sai suka shiga cikin ɗakin Ka'aba suka fara zina. Suna cikin zinar sai Allah Maɗaukakin sarki ya shafe sai mayar da su duwatsu. Da aka mayar da su duwatsu, mutanen Makka ko da suka zo ga mutane guda biyu an mayar da su duwatsu, sai suka ce mu fitar da su wajen Ka'aba, domin kwazzo ya wuce ya kalle su ya ce waɗannan fa, sai a bashi tarihin aikin da suka aikata domin ya nisanci irin wannan aikin. Kun ga an fitar da su, an aza su da niyyar ƙwarai ko? To tafiya na tafiya, zamani na tafiya, waɗanda suka ɗora su a wajen Ka'aba suka ƙare, masu mayewa suka maye musu, sai aka manta da dalilin da yasa aka aje su, sai aka fara shafar jikinsu, da na har aka kai ana bauta musu. An mance mafari, mutane sun kai ga suna bauta musu. Sai aka ce a ɗauke su a mayar da ɗaya akan dutsen Safa, ɗaya kuma akan dutsen Marwa, ta yadda wanda duk ya zo wajen sa'ayi idan ya zagayo sai ya shafi jikinsu ko? Sa'annan sai ya sheƙa ya sake zagayowa ya shafi jikinsu. Sai aka mayar da su a bisa dutsen Safa da kuma dutsen Marwa. Su ko Ansar ba su yadda da su ba, ba su bauta musu. Don haka da sun zo sun yi sa'ayi, da sun zo sun yi ɗawafin ɗakin Ka'aba, to ba su zuwa wajen yin sa'ayi saboda waɗannan Isaf, gumki Isaf da kuma na Na'ila da suke bisa ga waɗannan duwar watsun. Don haka sai suka kama cewa su dai akwai laifi idan mutum ya zo ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kan haka suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To tambayar da suka yi ma Annabi, ya Rasulullahi, shin akwai laifi kamar yadda mun ka saba gani can a da can lokacin jahiliya, shi akwai laifi mutum ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya, inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Cewa dutsen Safa da dutsen Marwa suna daga cikin shari'o'in Allah, suna daga cikin gureren da ake aiki a hajji da umra. Faman hajjal baita, don haka duk wanda ya hajji na ɗaki, aw itamara ko yayi umra, to fala junaha alaihi, babu laifi gare shi an ya tsawafa bihi ma ya dawafi gare su. Wannan laifin da kuke faɗin akwai, to babu shi. An fahimta? Ba ana nufin cewa wai waɗannan duwar watsun na Safa da Marwa in kayi ɗawafin su in baka yi babu laifi ba. A wannan laifin da suke gani cewa duk mai bauta ma Manata a ce ya zo wannan gurin ya yi abin kunya, ya lalata aiki hajji ne, ya yi babban laifi, to wannan laifin da suke ambatawa babu shi. Bal ma waɗannan abubuwan suna cikin rukunan aiki hajji. An fahimci wannan? Imamu Shafi'i yana da fahimta da cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa yana cikin rukunan aiki hajji, wanda ya bar shi hajji ya ɓaci. Imamu Ahmad bin Hanbal a ɗayan fatawoyin shi da kuma Imamu Malik suna da fahimtar cewa a'a, farilla ne, suna cikin wajabbai na aikin hajji. Idan mutum bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, ya yi laifi, don haka zai yanka dabba. An fahimci wannan a maimakon su. Inda Imamu Abu Hanifa ya ce a'a, mustahabbi ne kurum, sunna ce mustahabbiya. To magana mafi ƙarfi ta ce magana Imamu Shafi'i, wanda ya bar su bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, to babu shakka aiki hajji ne ya lalace. Wanda ɓangaren Malikiya ma da baya sun dawo su ma sun tafi akan wannan tafiyar. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka sa'ayi tsakanin Safa da Marwa yana cikin manya-manyan abubuwa. Ummul Mu'minina Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, ta ƙara karantar da mu Ta ce ƙasan na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawafa, annabi ya sunnanta ɗawafi, falaisa li ahadin an yada at-tawafa bihima, ko ba abin da ke yiwa ba ne ga wani mai aikin hajji ko mai umra da ya daina yin ɗawafin su ba, dole na sai an yi ɗawafin. Hadisi ne da Imam Bukhari ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 643, Imam Muslim a Sahih, hadisi mai lamba 277, wanda wannan yana karantar da mu haka. Haka ma ya zo daga Anas bin Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Anas bin Malik ya ce kunna nara zalika, mun kasance muna ganin wannan, waton ɗawafi tsakanin Safa da Marwa, min amrin jahiliya, yana cikin al'amarin jahiliya, cewa lamarin jahiliya ne. Ya ce wa ƙalil akharuna min al-ansar, wasu daga cikin ansar kuma suna cewa innama umirna bi tawafi bil baiti, an hore mu da mu yi ɗawafin ɗakin Allah, walam nu'mar bi tawafi baina Safa wal Marwa, amma mu ba a hore mu mutanen Madina da mu zanka yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya saukar da aya, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Ina fatar an fahimci wannan. Haka ma wata daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ake kira Habiba tana cewa ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya tufu baina Safa wal Marwa, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗawafi tsakanin Safa da Marwa, wannan su baina yadaihi, alhalin mutane suna gaban shi, su ma mutane suna ta kwaikwayo da shi. Ya ƙule, yana ce musu us'u, ku yi sa'ayi. Kaga us'u ɗin nan, ku yi sa'ayi, horo ne ko? Fa inna Allah kataba alaikumus sa'aya, lalle Allah ya wajabta muku yin sa'ayi. Yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 968. Kaga wannan us'u, ku yi sa'ayi, us'u, ku yi sa'ayi, fi'ili ne amri ko? Shi kuma idan horo ya zo daga Allah ko ya zo daga manzon Allah, menene asalin shi? Kaga fa asluhu wujub. An gane? Allah madaukakin sarki cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mumini namiji, wala mu'minatin, haka ma ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mumina mace. Sai aka zo da shi na kira ko mu'minin kuma da mu'minatin. Sannan na kiran nan ta zo fi siyaƙin nafi, ma kana, wannan ma nafiya ce. Ma kana lil mu'minin, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mumini namiji, wala mu'minatin, haka ma ga mumina mace. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah ya hukunta al'amari ko kuma manzon Allah ya hukunta al'amari, Allah ya ce aikata kaza ko kuma manzon Allah ya ce maka aikata kaza, an yakuna lahumul khiyara, zaɓi ya kasance gare su, min amrihim ko? Ba a zaɓi, da Allah ya ba da horo a je a yi, in manzon Allah ya ce a je a yi, kada a ji tsoron kowa. Don haka da Allah zai ce in je in aikata aiki, ko manzon Allah ya ce in je in aikata shi, wallahi da za a kawo rundunar soja ta Amerika, a kawo ta Ingila, a kawo ta Germany, a tayar da sojojin Adolf Hitler waɗanda suka fi waɗannan sojoji hatsabibanci a doron ƙasa, sannan a tara sojoji na kowace ƙasa ta duniya, a haɗa da ifiritan minal jinni ma in akwai su, su ma su yi tasu runduna su zo, wallahi sai na aikata wannan aiki. In kuma ya hana ni a tara duk waɗannan, ba su isa su sa in aikata ba. Don haka umarnin Allah ba a zaɓi a cikin shi. In ya ce a yi, a yi, in ya ce a bari, a bari. Duk da Iblis, mi ya mai da Iblis ya koma la'ananne?
Ai saba mu umarnin Allah ne, ko ba haka yake ba? Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa iz qulna lil mala'ikati, ka ambata musu ya Annabi Muhammad, a sa'ilin da muka ce ma mala'iku usjudu li Adama, ku yi sujuda ga Annabi Adam. Fasajadu, suka yi sujuda ga baki ɗayansu. Dibi yau mala'ikun Allah nan take suka faɗi suka yi sujuda. In ƙarfi kake ji, akwai mala'ikin da wannan duniyar ba bakin komai take gare shi ba. Mala'ika Jibrilu yana da fiffike 600. Tsakanin fiffike ɗaya zuwa fiffike ɗaya ya kai girman abin da ke tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma na duniya. Ashe tsakanin fiffike ne na farko zuwa fiffike ne na 600 ta yayi nisan duniya guda 600 ko? Ka duba ka gani. Sannan ga mala'ikun Allah nan daban-daban. Akwai waɗanda an ba Annabi daman ma ya ba da labari game da su, akwai waɗanda ba a ba shi dama ba. Ya ce an ba ni dama in ba ku labari game da wani mala'iki ɗaya daga cikin karubiyuna hamalatul arsh. Ya ce tsuntsuna tafiya bisa kafaɗar shi, gaba ne ya isa zuwa ga kunnen shi zai yi tafiya ya fira na shekara 700. Mu kalla mu gani. To duk waɗannan mala'iku ga baki ɗaya Allah na ce musu usjudu, sai suka faɗi suka yi sujuda, fasajadu illa iblis, sai fa iblis ya ƙi sujuda. Wanda daman ba ma jinsin mala'iku ba ne ko? Kana minal jinni, shi aljani ne. Fafasaka an amra rabbihi, sai rashin da'a ya rashin mutunci game da horon Ubangiji shi. A wani wuri kuma wa kana minal kafirina, ya kasance cikin kafirai. Saboda kawai ya ƙi ya bi horon Allah, kai tsaye sai gashi ya zama kafiri ko? To ashe in Allah ya horo ko manzon Allah ya horo, bi ake yi. An fahimci wannan? Sannan ba a wuce inda Allah ya tsaye da mutane, ba a wuce inda manzon Allah ya tsaye da mutane. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya kira ga mu'minai ya ce la tuqaddimu, kada ku shige gaban Allah, la tuqaddimu bayna yaday Allahi ko Allah ya ce uku kai kuma kai huɗu. Idan Allah ya ce uku to uku ake yi. An fahimci wannan? Wanda ya ƙara ya wuce yadda Allah ya ce a yi to ya aikata bid'a. Wa rasulihi, haka ma kada ku shige gaban manzon Allah. In manzon Allah ya ce 99 za ku yi to ku tsaya 99, kada ku yi 100. An fahimci wannan? Akwai wani hadisi inda Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da wata aya. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la tarfa'u, kada ku ɗaukaka aswatakum saututukanku, fawqa sautin nabi, sama ga sautin annabi. Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana ga annabi bil qawli da zance, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda ɓangaren kuke bayyana ma ɓangare. Ashe cikin sahaba annabi akwai wani wanda Allah ya jarabce shi. Shi idan yana magana bai iya sassautar da sauti. Da an fara magana zai ɗaga sautin shi. Yana jin haka sai koma gida ya ta kuka. Ya dafe kai kuka yake yana faɗi na shiga uku. Yau na lalata ayyukan da na aikata, na ɗaga sauti na gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwanaki bai ga wannan sahabin ba. Ya tambaya ina wani. Aka ce mai wani na can ya tare gida kuka yake yi. Yana ta faɗi ya lalata aiki ne. Duk abin da ya aikata ma Allah ya ɓata shi. Annabi ya ce dan me? Ya ce ai ya kasance yana ɗaukaka sauti ne sama ga sautin annabi. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la ta'lamun wa antum la tash'urun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a faɗa mai ba da shi ake ba, kuma yana mishi ma bushara da aljanna.
So kun ga irin wannan, duk da ɗaga sauti gaba annabi ma haramun ne ko? Dan shi ne sahabbai idan suna zaune a makarantar annabi, wallahi za ka iya rantsuwa ka ce tsuntsu ne yake bisa kansu, suna tarkon su kama shi, don haka suna gudun su yi dogon motsi kada tsuntsun ya tashi. Haka ake zaune cikin natsuwa a majalisai annabi sallallahu alaihi wasallam ana karɓan karatu. To tunda annabi ya wuce, a yau kada ka ɗaukaka sautin ka sama ga hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam. A faɗa maka a ce ƙala rasulullahi, ka ji cewa kai kana da wata hikima, kana da wata dabara, kana da wani tunani wanda ya wuce ƙala Allah ko kuma ƙala rasulullahi. Kai awa, ɗan adam kai awa kake? Ilimin ka gabaki ɗaya cikin wannan duniyar tamu yake. Wannan duniyar ma baka kewaye ta da ilimi ba ko? Wannan duniyar cikin jiha ku kake, cikin gidanka ma akwai aikin da ake aikatawa wanda baka san ana aikata shi ba. Wallahi cikin gidanka kila matarka na can tana aikata wani mummuna aiki baka san ma tana yi ba. Ƴaƴanka suna can suna wani mummuna aiki kai baka san suna yi ba. Wani aikin ma kai da ka aikata kai a rayuwarka ka manta da ka yi shi ko? To ya za ka kwatanta iliminka da ilimin manzon Allah? Ya za ka kwatanta iliminka da ilimin Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai ga baki ɗaya? Wannan duniyar a gurin Allah wallahi bata kai ko da ƙwaya azara ba. Allah ya halicci wannan duniyar ko abin da malaman kimiyya suke faɗi. Cikin duniyoyi takwas da muke da su cikin solar system, duk da yake wani zai ce tara ko? Gudar da ta ce cikon ta tara an gano ba duniya ba ce. Guda takwas ne. To waɗannan nine planet da suke cikin solar system ɗinmu, da rana da wata, to idan ka game su ga baki ɗaya, ɗan wani ɗigo ne cikin wani sarari da Allah halitta wanda ake kira universe. Wanda cikin universe ɗin nan Allah ya halicci duniyoyi waɗanda za a raba mana kowa a bashi duniya tiriliyan 100 ba su ƙarewa. A tadda mutane tun annabi Adam har ɗan autan ɗan Adam da za a halitta, Allah ya halicci duniyoyi waɗanda sun fi wannan duniyar girma. A raba a ba kowane mutum guda tiriliyan 100, wallahi waɗanda suka rage sun fi waɗanda aka raba yawa. In ma an zo diba ba a ma gane an taɓa ɗiba su. To kuma duka Allah yana da ilimi a kansu. Babu wani abu da yake gudana a cikin su face Allah yana da ilimi a kan shi. Babu ƙwaya azara wadda take motsawa, wadda take ainihin kwantawa a bisa ɗaya daga cikin waɗannan duniyoyin face Allah ya san da zamanta. Sannan dukkaninsu a haɗe su ga baki ɗaya a wurin Allah halittar su ma ba wani abu bace, abin da kawai ya ce kun, ku zamo, fa yakunu, suka zamo. Wanda shine Turawa suke kira Big Bang, moment of Big Bang. Wanda suka ce cikin abin da sai ka kasa sakan na agogo sau biliyan 16, ka kasa sakan na agogo sau biliyan 16 cikin wannan lokacin, sannan Allah ya halicci duk waɗanga abubuwan. Ka kasa sakan na agogo sau biliyan 16 cikin ɗai Allah ya halicci wannan universe ɗin, duniyoyin gabaki ɗaya, da ranoni, da watanni, da taurari, da menene da makamantansu, duka ciki Allah ya halicci su. To wanda ke da wannan ikon, wanda ke da wannan ilimin, ka ga sama ta farko ka ga abin da ke cikinta. Ka dibi yawan mala'ikun da suke cikin sama ta farko. Wallahi in a ba kowane mutum mala'iki tiriliyan, mala'ikun sama ta farko ba su ƙarewa. Sai ka koma sama ta biyu, yawan mala'ikun da ke ciki. Ka je sama ta uku, ka ga yawan mala'ikun da ke ciki. Ka je sama ta biyar, wani mala'ikin ma ya fi duniyar mu girma fa. Wallahi cikin mala'ikun Allah da yawa sun fi duniyar mu girma lunkin ba linkin. To Allah ya halicci halittu ga sunan duka yana da ilimi a kansu. Wanda duk ya ɗarsa wani abu cikin zuciyar shi Allah ya sani. Tun kamin ya ɗarsa shi Allah ya san zai ɗarsa shi. To wane ne ya kai ga ja da ilimin Allah? Wane ne yake a ce mai ƙala Allah ko ƙala Rasulullahi har ya tsaya yana wani tunani? To irin wannan abin Tunanin ka tsaya kana ai sai na auna na gani da hankali na, shi ya halakar da Iblis. Da aka ce ya sujuda ga Annabi Adam da ya ƙi, me ya ce? Sai ce ana khairun minhu, ni ne mafi alkhairi bisa ga Annabi Adam. Khalaqatani min narin, ka halicce ni da wuta, wa khalaqtahu min tini, shi kuma ka halicce shi da yumbu. Ya za a yi in bauta mishi? Ya za a yi in mishi sujuda? Ka halicce ni da wuta, ka halicce shi da yumbu, in mishi sujuda? Ai ba zan yi ba, wannan ba zai yi ba. Kaga ya samu horon Allah, ya tsaya na uhan da tunanin shi ko? Wanda da an ce Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, aje tunaninka kake yi, domin tunaninka na banza ne kuma tunaninka yofi ne, baka iya baka san komai ba. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ba a ba ku ilimi ba, ba a ba 'yan adam da duk wata halitta ta duniya ilimi ba face ɗan kaɗan. Kai da ko a cikin dabbobi su akwai waɗanda sun fi ka ilimi. Kimiyyar zamani ta tabbatar da cewa giwa ta fi ka ilimi. Yau idan ka aje giwa cikin daji, mafin ɗin dajin take yi, da ta ɗaga kai sama ta diba duk hanyar da ke cikin daji ta haddace ta. Biri gashi ya fi ka ilimi, zaki ya fi ka ilimi. Yau idan ka aje musai ko ka aje nama, duk inda yake yana bin kamshin shi je ya gano shi ko? Kana da wannan ilimin? Ga dabbobi nan da dama waɗanda kai ɗan adam ɗin ma sun sa abin da baka sani ba. In za a yi girgizar ƙasa ga wuri, Allah Maɗaukakin sarki na sanar da su tun kwanaki gaba na a yi girgizar ƙasan. Kwaɗo ga yanan ya san da wannan. Kwaɗo wannan wanda ke tuma, wanda ke kwakwakwa yana kuka ko? To ya fi ka ilimin wani abu a cikin duniyar da kake ciki. In za a girgizan ƙasa sai dai in ta girgiza kai ka jiya. Amma shi kwanaki gabanin haka ya sani. Ita ma giwa kwanaki gabanin girgizan ƙasa ta sani. Akwai dabbobin da suke da wannan ilimin. Don haka kai ɗan adam awa, kai da za ka mutu a ɗauke ka a sa cikin likkafani, a je a gina rami bayan gari, a ɗauke ka a jefa, ya kai can kanka, kamar yadda Umar bin Abdulaziz yake faɗi. Ina ma a ce ka ga ɗan adam 'yan kwanaki zuwa 3 bayan an turbuɗe shi, ka ga yadda tsutsa ke yawo cikin jikin shi, wanda tsutsa za ta shiga cikin hancin shi ta fito cikin bakin shi, ta shiga cikin idon shi ta fito cikin kunnuwan shi, ta fita ta shiga cikin bakin shi ta fito ta duburar shi, ta zagaya cikin jikin shi ko ina. Gashi ya koma baki kirin, gashi kwanci ya zama abincin tsutsa. Jikin da ake wankewa, a goge, a gyare, a kyautata, a shafe, a sa turare, a yi ƙawa, to yau wannan jikin gashi yanda ya ƙare. Gashi an gina rami an sa shi. Sannan ramen gama baka sani ba, shin yau cikin ramen zaka kwan ko gida zaka kwan? Akwai wanda mun kwan da shi lafiya, mun tashi da shi azumin nan na 13 lafiya lau, amma yanzu yana can cikin kabarin shi. Wani yanzu haka yana nan ana karatu tare da shi, amma kuma a cikin kabari zai kwan. Ni ne ko kai ne, ba wanda ya sani. Me zai faru gare ka ya an jima baka sani ba. Wata cuta za ta farma, za ka samu wata naƙasa ga jikinka, za ka samu wata matsala ga jikinka, baka sani ba. Inda ajalinka yake, saboda rashin sani kai za ka ɗauki kanka da kanka ka kai wannan gurin. Kai ke ɗaukar kanka ka kai har inda ajalinka yake, inda mutuwarka take, inda mala'ikun ɗaukar rai suke jiran ka, kai za ka kai kanka. Da kana da ilimi da kana kai kanka can? Ko kuma duniyan nan babu wanda ya zaune ta muka ga ya dawwama ko? Duk wanda ya zauna ɗan lokaci ƙalilan ne zai mutu. In ma bai mutum ba, zai rayu a rayar da shi ila arzalil umur, zuwa ga rayuwa ta kaskanci. Da can mai ƙarfi ne, mai ilimi ne, mai kuɗi ne, mai izza ne, mai gadara ne. Yanzu ku gashi ya tsufa, jikin shi duka ya lalace, kyawun jikin ya tafi, za ka ga idanun shi sun yi wani kumbo, duka ya lalace, hauru sun zubi. Da tashi yake ya ruga da kanshi, yanzu ko bai iya ɗagawa da inda yake. Fitsari ma a nan yake yin shi, kashi ma a nan yake yin shi, kamar yadda ya faru rayuwa sai da yana jinjiri cikin tsumma, yanzu ya koma a haka. Don haka mu duba mu gani, yan uwa musulmi. Don haka kai awa za a ce maka Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, ka tsaya kana gardama. Don haka annabi ya ce us'u fa inna Allah kataba alaikumus sa'aya.
Ya ce ku yi sa'ayi, ku zagaya tsakanin Safa da Marwa, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta muku, ya wajabta muku yin wannan sa'ayin. Imam Ibn Kasir a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar ya ce, fa kullu ma fa'alahu, dukkanin abin da annabi ya aikata, fi hajjatihil tilka, a cikin wannan hajjin nashi na bankwana, hajjatul wada'i, ya ce wajibin, wannan wajibi ne, in ka bar shi hajjinka ya lalace. Ya ce labudda min fi'ilihi, babu makawa sai an aikata shi, saboda annabi ya ce khuzu anni manasikakum ko? Don haka labudda min fi'ilihi fil hajji, babu makawa ga aikata shi ga cikin aikin hajji, illa ma kharaja bi dalilin, sai abin da ya fita daga wajabci shi ma da dalili. Dalili ya zo ya ce abu kaza ba wajibi ba ne, abu kaza ba wajibi ba ne, sannan mu fitar da su. Amma in ba haka ba, asalin al'amari dukkanin wani abu da annabi ya aikata cikin hajjin bankwana wajibi ne. Ya ce wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Ina ganin tun ɗazu ana gwada mini alama ta lokaci. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dakatar da tafsirin mu a yau, sai zuwa gobe in Allah mai kowa mai komi ya kai mu, za mu ɗora tafsirin mu daga inda muka kwana. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka wannan musibar ta coronavirus, Allah kai muna maganinta. Allah kai muna maganinta. Allah ka sa shinge tsakaninmu da ita. Waɗanda suka kamu kuma, ya Allah ka ba su lafiya. Muna da rashin mara lafiya a asibiti kwakwance, ga sunan daban-daban cikin mawuyacin hali. Ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka ba su lafiya. Akwai wani ɗan uwanmu wanda yana tare da mu a koyaushe wajen tafsir. Shi ma mahaifiyar shi bata da lafiya. Malam Yahaya, muna roƙo Allah ya bata lafiya. Muna roƙo Allah ya bata lafiya. Sa'annan wannan annobar wadda ta kunno muna kai, wadda da yawan mutane musamman dattawa suke ta tafiya ko, wadda tun goshin kama wannan azumin har zuwa yau mutuwar ake ta yi dare da rana. Muna roƙo Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Iyayenmu maza da iyayenmu mata waɗanda suka riga mu gaskiya gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu da muke rayuwa a yau, Ubangiji Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya sa da mu da marigayenmu baki ɗaya mu zamo aljanna firdausi ita ce makomanmu. Ya kasance aljanna firdausi ita ce makomanmu. Ya kasance aljanna firdausi ita ce makomanmu. Ya Allah, ya taimake, Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka tsare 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 mu. Ya Allah ka taimaki addininka. Ya Allah ka taimaki addininka. Allah ka taimaki masu taimakon addininka. Waɗanda suke cutar addininka kuma, ya Allah ka shiryar da su. Ya Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da rabon shirya kuma, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah ka taimaki masu taimakon addini duk inda suke. Ya Allah ka taimaki masu taimakon addini duk inda suke. Ya Allah ka taimaki masu taimakon addini duk inda suke. Ya Allah ka azurta mu arziki mai amfani. Allah ka azurta mu arziki wanda bai sa mu manta da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Arziki wanda bai sa mu manta da addininka, ya Allah. Ya Allah ka zubo mana rahamarka. Ya Allah ka zubo mana tausayinka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.